Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A sunana Jonathan, kuma ni ɗalibi ne. A kuma tambaya na, wato tambaya na zuwa gare ka shine, ɗazu da kake bayani ka ce wai akwai sunan Annabi Muhammadu a Gospel of John da misalin da ka bayar. A to tambaya na zuwa gare ka shine, ina ne wato ka samu hujjojinka? To abin da nake so ka fahimta, da kace akwai sunan Annabi Muhammadu a Gospel of John, to wani shugaba ne na coci ya yi bayanin haka a yayin da yake fassara Bible? Wato ma'ana, wani church father ne ya ce akwai sunan wato Annabi Muhammadu a cikin littafin Bible? Wato misali, ba zan ce Jesus Allah ba ne wato dangane da bayani wato na Kur'ani ba, a saboda Kur'ani bai taɓa cewa wato Jesus Allah ba ne. Kuma duk bayanin da zan yi in ce Kur'ani ya faɗi, dole sai na karanta sira da tafsir da littattafan da suka shafi addinin Musulunci wanda suka haɗa har da hadisi. Kuma bai kamata in dogara da cewa wato addini na daidai ne kawai saboda Kur'ani ya faɗi hakan ba, ko in ce ba daidai ba ne don Kur'ani ya faɗi. A to tambayan, wani ɓangare ne wato na Bible ya ambaci sunan Annabi Muhammad, wato inda aka ambace shi a Bible? Kuma wato ina ka samu hujjojinka? Na sa maka nima gasa. A daga gurin church father ka samu bayanin ko kuma daga ina ne? Dan uwa yayi tambaya, ya ce wai daga wani Bible din wato nake nufi, kuma ya ce wani coci ne suka bayani haka. To tambaye ka, da church da Bible, wanne ya kamata a ce ka bi? Eh to kai ma ka san Bible ya fi muhimmanci ba coci ba. To ko kai zaka iya cewa coci sun yi kuskure, amma ba za ka yadda a ce Bible ya yi kuskure ba. Bible sama yake da coci. To ni bana dogaro da bayanin coci, kuma kamar ni ne in kai ko Kur'ani, daga kowane aya ina sanin fassaran, dole in bi dokokin. Da wani zai fassara ayoyin Kur'ani, dole a nemo ina ya samu hujjan haka. To zan baka shawari kar ka dinga dogaro da coci, saboda coci suna iya yin kurakurai daban-daban. Kuma tambayan da kai akan daga wani Bible nake yankowa, ina yankowa ne daga Bible ɗin King James Version. A to okay, King James Version na Protestant Bible. Na gane, to yanzu na faɗa maka King James Version, zan baka shafin. To yanzu na gaya maka Bible ɗin, kuma sannan zan ƙara maka sauran bayanai. To daga Old Testament ko New Testament kake son hujjan? A duka, duk wanda ka zaɓa, na fi so ka zaɓa Sabon Alƙawari ko Tsohon. A to New Testament, a daga New Testament. To an faɗa a Gospel of John, wato a Sura na 14, aya na 16, Jesus Christ, tsira da aminci, shi da kansa ya ce, kuma a Bible zaka gan shi a rubuce da jan rubutu, saboda ba kowane magana bane wato daga bakin Jesus. Masu jan rubutu su ne kawai magana da suka fito kai tsaye daga bakinsa. Kuma wannan magana masu jan rubutu a Bible su ne kawai suke kaɗan a cikin Bible. Kuma kashi 1 zuwa 2 ne cikin 100 maganganunsu da suke Bible. Kuma su malaman Kiristocin suka faɗi haka. Kuma wannan magana ma da nake gaya maka sun fito a wannan red letter, wato na littafin Bible ne. In ka ga jan rubutu a cikin Bible, to nan ne maganan Jesus, kuma kashi 1 ne zuwa 2 a cikin 100. Kuma wannan bayanin da nake maka ma shi ma a jan rubutun ya fito a Gospel of John Sura na 14 aya na 16, yana cewa, to anan ne Jesus Christ, tsira da amincin Allah, ya ce zan roƙi wato Ubangiji na wanda ku kuke fassarawa da zan yi addu'a ma Ubana ya turo muku wani ɗan saƙo wanda saƙonsa zai kasance na har abada. Haka a gaba a Gospel of John Sura na 15 aya na 26 ya ce, kuma lokacin da wannan magaji ya zo, wato wanda mahaifina ɗin zai turo, za ku ga yana ta yaba sunana. Haka kuma a Gospel of John Sura na 16 aya na 17, yana da kyau ku fahimci dole sai na tafi tukun, saboda dole sai na tafi shi wanda zai mai gurbi na zai zo, saboda in ban tafi ba shi kuma ba zai zo ba. To ina so ka sani Bible ba da yaren Turanci aka saukar shi ba. Ka san cewa Bible ba da yaren Turanci aka saukar da shi ba? Yaren Hebrew ma ba a asalinsa aka saukar ba. To kaga kenan Bible a nace wani Bible ne aka saukar wato da yaren Hebrew din? A to amma ainihin yaren Bible an saukar da shi. Ilimin ka bai zurfi ba, ba a yaren Hebrew ba ne. A to amma New Testament a Greek yake, Dr. Knight. A New Testament a Greek Aramaic ne yake. Bible da kake gani a yaren Hebrew yanzu fasara ne daga yaren Greek da Aramaic. A to ka nuna mun, ina so ka nuna mun baka littattafan. Ina gaya maka babu original Bible ba a Hebrew yake ba. Yana rubuce ne a yaren Greek da kuma Aramaic. Ina da su a library na a gida, ina da Bible sama da kala 200, kuma ni ina yanko maka ne wato yanzu daga cikin kala-kalan Bible ɗinku da suka rarrabu, wato King James Version. Ina so ka nutsu ka saurare ni in gama amsa na. Kalma da ka gani sun fassara a Comforter a nan a yaren Aramaic ana nufin su ne wato Parakletos. To amma kalma ainihin littafin Bible da ya zo, su kaga a nan Parakletos sun kira shi wato Comforter. A to menene asalin littafin da kake faɗi? Na ce maka a King James Version nake karanto ma. Na ce King James Version. Na ce daga Greek ne ko kuma daga Aramaic ɗinsa? Na ce ma Aramaic, baka jin yaren Turanci ne? Ok, na ce maka yaren Greek da Aramaic ne, yare biyu ne aka haɗa. Ni ina ƙoƙarin gaya maka shafuffukan inda suke ne, idan baka fahimta ba wannan damuwanka ne. Daga shafin littafin asali nake yanko maka na Aramaic. Fasaran Parakletos. Parakletos yana nufin ma'anansa wato aboki ko mabi na gari. To amma su suka fassara shi a Comforter, amma ainihin wato littafin.
A asalin littafin da aka saukar Spiricletus ne, ba wai Paracletus ba. A to yanzu kai ka san bambancin Spiricletus and Paracletus? Ka san yaren Aramaic ne? A'a, ban sani ba, amma ka nuna mu. To shi sa na ce in ka je intanet ka bincika, ka duba sosai. A to yanzu ina zan samu littafin wani Aramaic din? A to ni na fi so ne na samu ainihin littafin sai in duba fasaran da kaina. Na fi son bugun Aramaic din. Amma dai ka san ba da Turanci aka rubuta ba. Ko bana jin yaren zan nemi fasaran. Kuma ka yi magana wato a John 14. A to amma a John 16 aya na 7 cewa yi shine da kansa zai turo wato wanda zai zo ya mai wato gurbin shi. A to yanzu kenan an kana so ka ce mu Annabi Muhammadu wato shi ruhi ne ba mutum ba. A ko ba haka ba? Na ce maka shi mutum ne. A to amma fa ka san comforter aka ce, to kana nufin kenan wato Jesus Muhammad ne ya turo a matsayin comforter? To amma da wuya in yadda da hakan. To lalle baka karanta Bible ɗinka da kyau ba, domin kuwa Jesus cewa yi zan roki mahaifina ya turo wato comforter, wato yana nufin zai roki Allah ya turo wanda zai ƙarfafa addini bayan sa. To amma dan uwa, ka saurare ni, kar ka dinga musu, domin baka nutsuwa ka saurare ni kuma kana ƙara wasu tambayoyin. Wannan ba lokacin muƙabala ba ne, wannan gurin tambaya ne. In baka fahimtar Turanci sosai, wannan ba damuwa na ba ne. Ka saurare ni da kyau, sannan in ka fahimta sai ka yi tambaya. Ina yanko ainihin bayani daga original Aramaic, kana cewa wani Aramaic. Na ce ka iya Aramaic, ka ce baka iya ba. To tunda baka iya Aramaic ba, sai ka duba a Google, ka duba a wayanka. A to na gane, ka yi amfani da wayanka ka yi Googling ka duba ma'anan wato Paracletus sai ka gani, ba wai ke ta musu ba. A Bible ɗinku Jesus yake zai roki Allah ya turo comforter, kai kuma yanzu da ka karanta sai ka zo kana ce muna wai shine da kansa ya ce zai turo comforter. Baka iya Turanci ba. Gospel of John sura na 14 aya na 16 yana cewa zan roki mahaifina ya turo wato comforter wanda sakonsa zai kasance da ku har abada. Wa zai roka? Yace babansa, ba wai Jesus da kansa ba. Gospel of John sura na 16 aya na 7 kuma yana cewa lokaci yayi da za ku san cewa ni zan tafi. Wato Jesus yana gaya wa mabiyansa ya ce ni fa wato lokaci yayi zan tafi, saboda lalle in ban tafi ba shi wannan comforter wato ba zai zo ba. Annabi Muhammadu kenan wato ba zai zo ba, idan ban tafi ba ba za a turo shi ba, kuma in ya zo zai dinga darajar sunana. Ga bayani dalla dalla a Bible ɗinku, domin baka jin Turanci wannan ni ba matsala na ba ne. To bari mu koma mu dubi ainihin hujja da ya zo daga asalin Bible. Perikletos, shi kuma Paracletus idan ka fassara yana nufin wato abun yabo. Kuma da zaka fassara praiseworthy da Larabci yana nufin wato Muhammad. To kiran sunan Muhammad wato da sunansa a littafin Bible an kira shi ne wato da Paracletus. To haka kuma an ambace shi ma wato a littafin Old Testament. A littafin Song of Solomon sura na 5 aya na 15.
Hikkom mamitakim di Muhammadim Zedudi Zairayo Jerusalem.
Dalilin da kiran sunansa da Muhammadin kuwa shine a yaren Semitic language suna ƙara dim a suna domin girmamawa. To shi sa kuka ji a sunan Muhammad din ma sun ƙara im a gaba. Shi sa suka ce Muhammadin, kuma suna fassara shi ne da mai fararen kalamai kuma masoyi ga ɗumbin al'umma. Ya ce musu kuma masoyinsa ne, ya ku mutanen Jerusalem. Kuma kaga wa'annan hujjoji ne masu ƙarfi a Bible. Kuma a gaba wato a Gospel of John sura na 16 aya na 12 zuwa na 14, inda Jesus Christ yake cewa ina da abubuwa da dama wato da nake so na gaya muku, amma yanzu ba za ku iya jurewa ba. Yace amma shi mai ruhi da gaskiya zai zo kuma zai shiryar da ku zuwa kan hanya. Yace kuma ba zai dinga magana ra'ayin kansa ba, sai dai abin da aka gaya masa, kuma zai dinga daraja sunana. To da wa'annan bayanai da Jesus ya yi, kana ji ka san wanda zai biyo bayansa ba Ruhi Mai Tsarki ba ne. Dan uwa, mun gaya muku dokoki da ake bi a gurin wannan tambayoyi da amsoshi, sannan kai kana katse mai magana lokacin da ake wato baka amsa. Dan uwa, yana da kyau ka sani nan ba gurin muƙabala ba ne, fili ne na tambayoyi da amsa. In ba za ka iya ba ka ba mu wasu guri. Alama yana nuna kai baka fahimtar Turanci sosai. To domin ci gaba da sauraron amsan wannan tambaya, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.